Ayoyi da suka hana a kira wani wanda ba Allah ba, da Allah ya hana, wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruka, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Wannan umumi ne Allah ya amfani da su, to suna nan in their general form, shine ma'ana suna nan sun shafi kowa da kowa, sun shafi na farko a kowane yanayi kar a roƙi kowa sai Allah. An fahimci abin? To inda aka samu ƙaidin nan guda uku na hayyan ko hadiran ƙadiran, to sai a halatta kiran mai rai mai iko wanda yake nan a kira shi ya zo ya yi wani agaji. An fahimci abin? To duk inda wannan ƙaidin babu shi, to umumat nan sun dawo suna nan suna aikinsu. Don haka an hana a kira kowa sai Allah, to sai ta dawo ta ci gaba da aikinta. Shine wahiya anna hadhihi al-umumat baqiyatun waddi'a'uhum hadha, wannan da'awar da suke ta wannan addalil yasluhu li jawazi al-istighathati bi ghairi Allah batilun. Yawwa, da'awar su cewa wannan dalili yana nuna ya inganta a kafa hujja da shi cewa ya halatta a roƙi mamaci yana kabarinsa ka ce ya wane kai mana kaza, to wannan kafa hujjan batil, barna ce ba daidai ba ne. Li'annahum istadallu bi dalilin fil hayati, domin kuwa sun kafa hujja da wani dalili ne wanda yake za a yi abin da za a yi a cikinsa a lokacin rayuwa. Su masu roƙon rayayyu ne, su wanda za a roƙa ɗin ma rayayyu ne. Kun ga an samu hayyan, ko ba haka ba? Kuma sannan tunda wurinsu aka je an samu mai hadiran. Kuma addu'a dai yana cikin abin da annabawa ba za su gagara ba, don haka mene ƙadiran. Don haka an samu wannan sharaɗin. Yau in ku aka samu wannan ƙaidin ya bayyana, to shi kenan ya halatta a roƙi annabawa su zo gun Ubangiji su roƙe shi a yi hisabi. Don haka maganar a halatta wa mutane a duniya da ransu su roƙi mamaci a kabarinsa babu shi a cikin wannan hadisi. Kuna tare? Wal kalam ma'ahum fil mamati, maganar da su kuma suke yi suna kawo zancen mutuwa ne, ma'ana su sun kafa hujja ne da zancen cewa a halin mutuwa za a yi, bayan kuwa hadisin yana magana ne fil hayati. An gane? Yawwa, ma'ana sun kafa li'annahum istadallu bi dalilin fil hayati wal kalamu ma'ahum fil mamati. Alhali zancen da muke da su zance ne na neman a halatta ko a haramta roƙon mamaci. An gane? Yawwa, ana fahimta insha Allah. Idza qalu, in suka ce almamatu wa ma ba'dahu min yawmil qiyamati kullu hadha yu'tabaru naw'an wahidan min alhayati. Idan su suka ce a ai in dai aka ce mutuwa, to da mutuwa da abin da yake bayanta ma har ranar kiyama, to duk nau'i ɗaya ne. To nan kaga an yi runto, nan ne asalin runtan su, ku ja layi a ƙasan wannan, a nan fitinar take. Yawwa, dama su waɗannan aikinsu kullum runto. Aljam'u baina mutafarriqaini ko wattafriqu baina mujtami'aini, kullum shine sababin bid'a. Kun manta wannan darasin ko? Ba ku manta ba? Daga cikin manyan sababin bid'a, abin da Allah ya bashi hukunci iri ɗaya, sai su zo su raba, su zaɓi ɗaya a ciki sai su bashi wani hukunci daban saɓanin na ‘yan uwansa. Abinda Allah ya raba ya ce wannan daban, wannan daban, wannan daban, sai a zo a haɗa su duk a ba su hukunci iri ɗaya. To wannan shi ake cewa runto, yana cikin akbaru asbabil bida'i. Yawwa, sababin bid'a kuma son zuciya ne ke sa shi. Yanzu kun ga wannan, muna zancen mutane a raye, annabawa a raye, mutanen su zo gun annabawan su ce ya wane ka zo ka roki Allah.
Akwai rikici a wannan? Babu rikici. Su sai suka ce, ai in an mutu, to da mutuwar nan ta duniya da za a mutu, da abin da zai faru kiyama, mu a gunmu duk sunansa mutuwa. Kun fahimci abin? Nan ba an haɗa rayuwa da mutuwa gu ɗaya don ana so a bar cewa annabawan a halin mutuwa suke ba? To su kuma mutanen fa, tun da dai ran kiyama ne, mu mutanen da za mu je mu wannan neman roƙon a wani hali ake? Kaga labudda mu ma in matattun ne su, to mu ma matattu ne. Don haka matacce ba zai roƙi matacce ba. Kun gane zancen? Yawwa, don haka runto na mai bidi'a shi ke haifar da wato dalili a kasa gane shi. Allah kyauta. Yace na ƙulu annususu dallat ala anna thammata hayataini wa thammata mautaini. In dai zaka bi hujjoji, to hujjojin nan suna nuna mana akwai mutuwa biyu, akwai rayuwa biyu. Yawwa, kuma mun yi bayanin yadda abin yake. Fa idan yahtajuna ila dalilin akhar, su suke buƙatar wani dalilin daban, wala dalila indahum, kuma ba su da dalili. Babu abin da yake wahal da mai bidi'a ko mai ƙoƙarin halatta shirka, ka zuba masa ido ka ce kawo hujja. Ko? Babu hujjar da babu wata bulala a duniya da ƙasƙanci da ya kai wannan. Saboda kun ga dai shi dai littafin Allah babu yadda za a kafa hujja da shi a yi shirka, saboda babu abin da ya fi fitowa ƙuru-ƙuru ya yaƙa irin shirka. Da haka ko kawar da mutum zai yi ya lalubo halacci daga ayoyin ƙur'ani ya ce ya halatta a roƙi wane da wane a kabarinsu, wallahi azaba zai biyo kansa. An fahimci abin? Allah dai kyauta. Yasa zaman lafiya wallahi ka lizimci zawahirul Qur'an, abin nan da su sufaye da masu ilmul kalami suke yaƙa, at-tamassuku bi zawahirin nususin nan, to sai fa an koma kansa. Kuma dama yana cikin manyan abin nan principles da ƙa'idoji na Ahlus sunnati wal jama'a. Yawwa, zahirin alqur'ani, zahirin hadithin maganar manzon Allah ita ce abun bi. Kar a zo wani fassara da wani batsini da wani kaza da kaza da wani waye, da babu wannan zancen. Allah da zahiri ya mana magana, komai a bayyane yake. Man ashraka billahi kaza da kaza da kaza, ko? To wannan zancen ba zaurance ba ne, ba wata fassara da zaka ba man ashraka billahi a ce ai abin da ake nufi wanda ya gaishe da Allah shine ashraka. Sai a ce ku ilimin ku ne ba ku gane ba, ku zo a fassara muku. Ba na ce haka suka ce ba, ina nufin misali ne, ga abu ga ma'anarsa, sai a je a bashi wata ma'anar daban, babu wannan zancen. A ƙyale wannan harkar. Shi yasa kwanaki zancen da nake nace daga cikin babbar matsalar da ake so a jefa mutane a zamanin yanzu shine ana so a takure mutane ya zama wai nassoshin Alkur'ani da hadithai ba za ka fahimce su ba sai ta spectacles ɗin sufanci, sai ka sa tubaran sufanci sannan ka gane. Wannan zalunci ne. Yawwa, kafin a halicci sufanci kwata-kwata a duniya an yi musulunci. To wannan musuluncin shi muke cewa kullum a koma kansa kafin a san sufin farko na duniya, inda dama lafazin ai bako ne kafin zuwan a yi amfani da shi. Duk da mutanen kirkin farko an samu wanda suka yi amfani da shi, ba wannan nake inkari ba, amma zancen shi ne da ai zuhudu kawai aka sani. Yauwa, zuhud ko da gudun duniya da takashufi da sauransu da tamassuki da al'adab wal akhlaq at-tayyiba wa tazkiyatun nufus. Kun ga waɗannan alfaz ne dama duk akwai su. Yauwa, amma daga baya wannan istilahin ya zo. To kafin wannan istilahin ya zo ana musulunci ko ba a yi? Ana yi. To wannan musuluncin da na bayan nan suka tsaya a kansa shine ƙoƙarin da ake a sa mutane su koma su fahimci addini da gilas na asali. Kai ba ma buƙatar gilashi ko? Yau ƙuru-ƙuru a kalli Alƙur'ani, mai Ƙur'ani ya ce a yi, Me hadisan manzon Allah sallallahu suka ce ayi, to wannan shine musulunci. Kana yin wannan sai ka ji zuciyarka wallahi sawai, kuma ka fi kowa zaman lafiya. Amma duk wanda ya bi hanyar bidiyoyin nan, wallahi kullum a zuciyarsa yana da matsala. Babu mai bid'a kuma da yake da yaƙini. Sai me? In yattabi'una illa dhann. Yawwa. Ko wa ma tahawal anfus, ko wa inhum illa yakhrusun. Duka shaci faɗi ne da kuma son zuciya. Amma yaƙini dai a ce mutum ya karkace ya bar hanyar Annabi sallallahu kuma a ce a kanta ya samu yaƙini, da wahala. Yaƙini yana Ƙur'ani, yana sunna, kuma yana kan hanyar magabata. Kana barinta sai ka ji addini duk baka gane shi ba. Sai ka sa wa kanka da baibayi da tufka da warwara, ka kasa gane inda aka dosa. Amma kana son wallahi ka ji zuciyarka sawai, to ka bi zahirin mai Allah ya ce. In baka gane ba, je gun malamai. Shikenan. Yawwa. Allah kyauta. To ya ce hada taqrirun li hadhihi almas'ala. Wannan shine taqririn wannan mas'ala, yadda ya kamata ka fahimce ta kenan daga ƙasa. Shine taqririn ta. An shimfiɗa maka ita ka fahimta yadda ya kamata. Walaka an tunazzira mithlaha fi kulli anwa'i talab. Zaka iya tanziri. Tanziri shine theorizing, ka sa irin wannan theory din, ka shimfiɗa ƙa'idojin, shine ma'anan tanzir. Yawwa, zaka iya wannan tanzirin a wata mas'alar daban a nau'o'in talab. In kana magana akan isti'ana ko, zaka iya kawo waɗannan ƙa'idoji, ba iya istighatha kawai ba. Yau duk wata mas'alar da ta taso zaka iya ɗora ta akan wannan ka'idar, cewa al'am yabqa ala umumihi hatta yarida al-mukhassis, al-mutlaq yabqa ala itlaqihi hatta yarida al-muqayyid. An fahimta? Yawwa. Don duk abin da aka ce a cikin umumi ayi kaza ko kuma a bar kaza, to a bar shi yadda yake, yadda Allah ya faɗa. In aka samu wani dalili da ya taksisi, to sai a yi taksisin cikin afradin da aka fitar, sauran kuma suna nan akan ka'idarsu. Kun gane abin? Yawwa. To za ka iya ne ce kullul anwa'i allati yastadilluna biha fi anwa'i talab, duk nau'o'in nan da suke kafa hujja da su na nau'o'in nema da buƙata, tustadallu bi mithli hada, ay kafa hujja da irin wannan. Li'annahum yuriduna ba'd al-adillati wal athari, sukan kawo wasu dalilai din ko ayoyi ko hadisai ko athar, wal ishrak billahi fi mithli hada, kuma don kafa hujja akan shirka da Allah a irin waɗannan abubuwa. Yace walaka an tutrida ko tattarida hadha fi amsalihi, zaka iya sanya wannan ya tafi cikin kowanne aji. Shine ittiradi. Ittiradi shine abu ya tafi kowanne aji ya shiga. Yawwa, ya zama yadda ya amfani a nan zai amfani a can, zai amfani a can, zai amfani a can. An gane? To zaka iya amfani da wannan ka'idar a ko'ina. Shi yasa karatu haka ake fahimtarsa. Yanzu kun fahimci wannan zancen. Menene ake so mu fahimta? Kamar da na faɗa mana ɗazu da Larabci, in za ka daure ka riƙe: al'am yabqa ala umumihi hatta yarida al-mukhassis. Al-mukhassis qad yakunu muttasilan wa qad yakunu munfasilan. Ko yawwa. Wal mutlaq yabqa ala itlaqihi hatta yarida al-muqayyid, wa hadha al-muqayyid qad yakunu wa aghlabu minhu yakunu madha? Muttasilan wa qad yakunu munfasilan. Mun gane wannan? Yawwa. Ma'ana in dai aka faɗi hukunci a Ƙur'ani, kada ku yi kaza, to kada ku yi kaza ɗin nan tana nan tana aiki a kanku. In akwai wani abu da zai fita, to a fidda iya wannan a halin da yake da wannan ƙaidojin, kamar a wannan misalin, kar ku kira kowa sai Allah. To amma in a halin ka kira wani ne wanda zai iya, saboda me? Saboda yana da rai, saboda yana nan, saboda yana da iko akan abin da zaka kira shi akai, to wannan ƙaidin in an same shi, to ya halatta ka kira shi. In ko babu wannan ƙaidin, duk ya ɓata.
To wancan umumin cewa kar ku kira kowa sai Allah, to yana nan a kansa. Don haka shirka tana nan, za a iya samunta inda an kira wani wanda ba Allah ba. Kun gano wani abu? Tana ga sai mu tsaya a nan, ana ya nuna lokaci tun ɗazu. Sai mu tashi inda shi ƙala al-imamu rahimahullah. Za mu koma kuma cikin asalin nasin littafin Kashfu Shubuhat, abin da malam ya ambata. Muna fata Allah ta'ala ya ƙara mana fahimta, Allah ya tabbatar da mu akan tauhidi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada Allah ya batar da mu, Allah kuma ya yaye mana shubuha da rikici wajen gane addini. Allah sa mu gane gaskiya a matsayinta na gaskiya kuma mu bita. Allah sa mu gane ƙarya a matsayinta na ƙarya, kar ta rikice mana mai tsammanin gaskiya ce, kuma Allah sa mu yi watsi da ita. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.